Dijangala, babi na 10.
Bismillahirrahmanirrahim. Bayan wasu shekaru, alhamdulillah ya rabbi, a yau ne sunana ya fito a call of letter na NYSC a Kano. Na yi orientation camp ɗina na sati 3. Kawu ya samo min wani gidan rediyo da talabijin na ƙasa mai suna Dokin Ƙarfe 24 wanda ke da sashe a nan Kano. A nan na fara sabis ɗina na shekara ɗaya har Allah ya sa na kammala lafiya. Dokin Ƙarfe 24 TV, newspaper and radio station. Alhamdulillah, na shiga jujjuya offer ɗina a hannuna na aiki. Da gaske ba mafarki nake ba, sun karɓe ni a matsayin ma'aikaciyarsu lokacin da na zo service. Place of primary assignment NYSC. Ko da wasa ban taɓa kawowa za su ɗauke ni a gurbin ma'aikaciyarsu ba. Wai yau ni na Khadija na zama cikakkiyar 'yar jarida kuma ma'aikaciyar gidan TV na Dokin Ƙarfe. Kaf Kano babu gidan talabijin ɗin da ya ko kamo kafarsa. Su ne na ɗaya da ke tashi. An ce tun shekarun baya talabishin, radio station, newspaper duk Dokin Ƙarfe na kammale da su. Kamar sabuwar taɓi haka na tsaya ina kallon offer ina murmushi. Cikin haka Mas'ud saurayi na ya zo ya same ni, hannunsa riƙe da kwalbar Maltina sanyayya. Yana zuwa ya ja kujerar kusa da ni ya miƙo min yana murmushi. Maman Walida da Walida. Na'am, baban Walida da Walid. Domin mun riga da mun tanada sunan da za mu sanya wa 'ya'yanmu na farko idan mun yi aure, saboda tsabar yadda muke son junanmu. Mas'ud ya ɗauko jaridar gefen sai ya shiga min fifita a fuska. Sannu tawan, congratulation, ai na gaya miki you will surely meet it, kuma wallahi ko kaɗan ban wa boss zancen ki ba, su suka ga cancantar ki. Haka ne nawan, alhamdulillah, na gode wa Allah, kai ma na gode maka yadda kake encouraging dina, thank you so much. Anything for you, my love. Rufe fuska ta na yi da tafin hannuna saboda ya ja kalaman my love din. Kai Mas'ud ƙarshe ne a iya soyayya, anya akwai na biyunka kuwa a tsarin iya tattalin mace? Tunanin me kike yi ne tawa? Tunanin ka mana habibi, na karasa faɗa ina kanne mai ido ɗaya. Murmushi yana gyara zaman hular kansa. I'm all yours, my love, sai yadda kika yi da ni. So ya zaki fara aiki ne yau ko sai next week din kamar yadda boss ya ce? No, sai next week ko saboda na dan ƙara shishiryawa. Banda da heavy makeup 'cause I want to tolerate that, my love. Ban so sauran maza su riƙa kalle min ke. Cinno baki ne gaba domin wasu ɗabi'una na rigima ban daina ba. Na yi fari da idanuwa na kafin na narke su a kansa. Ni gaskiya a'a, a wannan zafin habibi, a yi haƙuri dai. Oh rigimatu, na haƙura, idan kin zama Mrs. Mas'ud ai dole ki sa mu je na yi dropping ɗinki a gida. Handbag ɗina ya ɗauka da sauran kayayyaki na muka jera muna tafiya gwanin sha'awa. Motarsa muka shiga ya kai ni har ƙofar gida. Kawu ya dawo domin ga motar sanan da direba a waje. Za ka shiga ku gaisa da kawu. Afuwan my love, zan dai fi yi fixin lokaci yanzu. Kin ga ba a shirye nake ba, zan zo ku wani musamman. Kullum haka kake cewa habibi. Worry not, my love, ina nan tafa. Kin san zuwa gaida manyan nan sai ka shirya ta kun kuma so nake idan na zo gaisuwar ya kasance da yan kwanaki a kawo komai na aure. Haka ne, to Allah ya kai mu ya tabbatar mana da alkhairi, amin amin. Sallama muka yi ta masoya da suka reni kansu da soyayya. Fuska ta ɗauki da farin cikin abubuwa biyu, zama na cikakkiyar 'yar jarida da kuma neman aure na da Mas'ud zai zo. Alhamdulillah ya rabbi. Fitowa ta daga wanka kenan ina tsina jikina da towel, kasancewar har kaina sai da na wanke. Shigo da yayi Shukurar tana faman danna waya sanye cikin riga da wando, kanta babu dan kwali, sai faman taunar cingam take yi. Na dan saki murmushi duk da cewa ba kula na suke yi yanzu ba, sai wulakanci da rashin mutunci da suke yi min, ganin daɗin su yana min komai irin nasu baya ko bambanta, shine dalilin da yasa suke tsangwama ta. Na ajiye small towel din akan stool ina shirin janyo man shafawa na ce, "Yaya Shukura, tsifa kika zo na yi miki ne?" Ta sakar min harara tare da yi min kallon sama da ƙasa kafin ta ce, "Ban sani ba, da yake in zaki yi min tsifa tasowa zan yi na zo ki yi min ko. Wai me yasa duk abin da ya danganci yar ƙauye sai ta nuna a wajen? Village girl, mami zaki je ki gyara wa ɗaki mai bin maza kawai." Kalamanta na ƙarshe ce ta sa ƙirji na bugawa, na yi saurin dafiya ina fito da idanuwa. Ban taɓa tunanin duk irin wulakancin da za su yi min zai kai ga yi min sharri irin wannan ba. Tabbas wannan mungun sharri ne, don ko a school ba da abokai maza, bare yanzu da nake da wanda zuciyata take so. Ya Shukura, ni nake bin maza? Oh, zan miki sharri ne? Har direba daddy ya baki amma kika hana shi zuwa ɗaukar ki, sai wani ƙato ne ya dawo da ke.
Jikina ya mungun sanyi, hankali na ya tashi. Yanzu kallon da za su yi min kenan. Su fa duk suna da motocinsu, kuma babu kalar mutanen da ba sa ɗauka a jiki. Sai ni daga yi sau ɗaya shine za su ce ina bin maza saboda kawai ba sa ganin mutunci da na da daraja ta. Hawaye suka fara ƙoƙarin zuba min, na yi saurin mayar da su ina ƙaƙalo murmushi. Wanda aka ce ya fi kuka ciwo, na ce mata, wallahi ban taɓa bin wani namiji ba idan kika ɗauke direba na gidan nan. Sannan bana muku fatan irin wannan abun, bare ni kaina yayi shukura. Dan Allah ku dinga yi min kyakkyawar fahimta. Wannan da kika ga ya kawo ni gida shine wanda muka kulla alƙawarin aure a tsakaninmu, kuma insha Allah za mu mallaki junanmu kamar yadda muke mafarki kullum. Sai kawai ta waigo tare da sakin wata banzar dariya irin wadda kana ji ka san ta mugunta ce kawai. Ki ce ku a yan iskan malam ba ɗaya ne, wato har mafarki kuke yi ga ku akan juna. Babbari ta karasa ba saboda jin kalar sharrin da za ta kuma yi mana. Raina yana zafi, zuciyata tana ƙuna hanci da ita. Na gode, na san me zaki faɗa ya shukura, bari na je na gyara mata ɗakin. Na sa hijabi na je zan wuce ta gefen ta, ta sa hannu ta janyo ni na yi baya har na kusa faɗawa. Allah ya taimake ni na dafa madubi. Ni zaki nuna baki damu da abin da nake faɗa ba? Kin yi kaɗan yarinya, wallahi sai na miki shegin duka a cikin gidan nan sakare kawai. Duk da ina jin zuciyata na zugi tana tunzura ni akan cewa na yi mata abin da zai sa ba za ta ƙara gigin yin min magana ba, sai dai na daure ta ci albarkacin mahaifinta da wallahi sai na nuna mata wace ce Dije Oganniya yar baffanta. Na kuma tashi na yi ficewa ta, sai ta biyo ni tana ta min masifa har na shiga cikin bedroom ɗin mami, ita kuma ta juya ta wuce ɗakin su. Na kalli madubi ina hawaye, wai yau ni Khadija ake yi wa sharrin bin maza? Ko da ina karama ina cikin duhun kai da jahilci ban bi maza ba, bare yanzu da na san mutuncin kaina. Ci gaba na yi da gyara gadon, na share, na yi mofin tare da kunna turaren wuta duk lokacin mami bata shigo ba. Har na kammala na koma ɗaki na. A lokacin ne Mas'ud ya kira wayata. Sayayyar da nake yi masa bata hana ni duk yanayin da nake ciki sai na ɗauka. Ummu Walid da Walida, masoyiyata abar ƙaunata. Na ja numfashi da ƙyar sannan na janyo dauriya don kar ya gane yanayin da nake ciki, na ce, na'am Abu Walid da Walida. Wai kai kallo ma kake yi na jiyo karar TV? Eh, murmushi wanda idan na ji yayi sai yana ƙara min shauƙin soyayyar shi. To TV din dai a kunne take, amma zuciya ta gaba ɗaya tana gare ki mai sona kuma zaɓi na. Ni ma haka wallahi. To wai yaushe zaka fara zuwa taɗi ne gidan nan? Ni fa na gaji da hirar waya, bana ganin fuskar ka. Zan zo Ummu Walid, jira nake yi sai na fara yi wa mahaifina magana ya bani fili. Idan ya so sai na zo da kwari na gidan naku. Fata na kawai idan na zo Allah ya sa daɗin ku ya bani auren ki. Ina tsoron kar na zo a ce ni ba tsarin ki ba ne mai lau. Tamkar a gabansa nake haka na zaro idanuwa, hannuwa na dafa a saman kirjina. Kafin na yi magana an ji muryar mami tana kira na. Cikin sauri na kallo bakin ƙofar tare da cewa Mas'ud ya gace zan je na dawo. Doguwar riga na ɗauka na zara tare da fita ina yafa mayafin rigar. Na tsaya a kusa da mamin ina cewa, gani mami. Ina system ɗin da Alhaji ya siyo miki? Tana gurin Mas'ud, mami zai saita min ita. Oh, har kin je kin bayar da ita ko? Ni zaki raina wa hankali DJ? Wato kin je kin sayar da ita baki san cewa za a iya tuntuɓar ki ina take ba. Baki na yana ta rawa nake magana cike da tashin hankali. Wallahi Allah mami ban sayar da ita ba, bari na ɗauko waya na ki ji daga bakin Mas'ud ɗin. Rufe min baki ne zaki yi wa wayo, kin ɗauka ban san irin dabarun nan naku na in ƙauye ba. Duk irin abubuwan da kuke yi na san shi wallahi. Wato kin waye ko zaki ci duniya ki da tsinke a gidan arziki. Ki zo ki je ki ɗora abincin dare, su Jummai ba sa nan, na ba su hutu na kwanaki 3. Duk aikin da suka yi ke ce zaki yi shi a gidan nan, kin ji na gaya miki ko? Zafafan hawaye suka zubo min, na sa bayan hannuna tare da gogewa. Ina ta daga kai alamun na ji, sannan ta juya ta koma falo ta ɗauki remote ta kunna TV tare da zama ta ɗora kafa ɗaya akan ɗaya tana karkaɗawa. Ni kuma na juya na shiga kicin ina kuka wanda na rasa ko na menene. Jollof ɗin taliya na dafa, kasancewar na yi ta bana cikin natsuwa ya sa ta ɗan fara caɓewa kaɗan. Na zuba cikin kula, sannan na yi apple and pineapple juice na sa cikin freezer saboda sai an zauna akan table sannan ake fito da shi. Sai da na fara yin alwala na yi sallah, sannan na kira Aisha muka gaisa tare da yin yar hira, sannan na kira Mas'ud ya daga sai da ta katse sannan ya kira ni da kuɗinsa. Ni na isa na fara cin kuɗin Ummu Walida tun kafin ta zo hannuna. Salon ta ce Abu Walid ba shi da kirki, son banza gare shi, yayi maganar ta sigar tsokana. Ka cancanci ka fara cin kuɗin ne ai tun a yanzu don ka gane cewa lalle Ummu Walid mallakin ka ce da komai nata. Ina jiyo sanda ya sauke kaciyar numfashi ya ce, gaskiya Allah yana so na, gashi ya haɗa ni da abar ƙauna mai tausayi Tun kafin ta zama a ƙarƙashin iko na. Na yi murmushi ina lumshe idanuwana. Mami ce ta sa ni aiki, shi yasa ka ji ni shiru. Yayi kyau Ummu Walida, na san ki akwai biyayya, Allah ya nuna min ki a cikin gidana, ga ni ga ki kina yi min tausa. Wata irin kunya ta mamaye ni, jin tamkar ina gaban sa haka na rantsa ido na. Shi kuma ya dinga dariya saboda ya san dole kalamansa za su sa ni kunya. Jin na kasa yin magana ne ya sa shi tsayi da dariyar tashi yana cewa, kunya yake ji wai? To kai ma meye na yi min wannan maganar bayan ka san dole in ji nauyinta? Tabɗi jan, wai wannan maganar ita ce ta saka ki jin nauyi? Ki ce ma san ba za ki iya ɗauka ta ba, don gaskiya ina da nauyi, ki daina ganin ba ni da jiki wallahi. Gwara ma ki zage damtse wajen shirya yadda za ki ɗauki nauyi na idan mun yi aure. Tsabar tsaguran kunyar da ya kuma sanya ni a ciki ne yasa na katse wayar da muke yi, na kifa kaina cikin filo ina dariya mai cike da shauƙin ƙaunarsa. Ji ne kamar na je na gan shi da ido na don na hango yadda yake zaro min waɗannan bayanan nashi da suke bani kunya. Ya sake kira na, na ɗauka ina murmushi har haƙorana suna fitowa a bayyane. Ya zaki kashe min kira bayan ni na kira madam? Gaskiya ki bari, idan ba haka ba zan yi shirin bacci na zo gidanku na kwana, sai na ga yadda zaki da wannan kunya. Kai lallai ma kai yanzu sai ka zo gidan nan da kayan bacci. Tsan mako ko na gwada miki dan ki tabbatar. Lallai ma kai ɗin nan ba fa ki bani amsa wa Ummu Walid, kin san ai dama ni Walida ita ce tawa idan mun haife su. Haka dai kake cewa, amma ni ina ji a jikina cewar Walid zai fi Walida kyau. Kar ka dawo daga baya ka ce na bar maka shi. Ya sake sakin wata shu'umar dariyar tare da cewa, to mu jira mu gani ko madan, yanzu dai ki gaya min na taho din na taya ki kwana dan na san ki da tsoro. Na yi saurin cewa a'a, gaskiya ni ba ni da wani tsoro, ka ganni nan dan babu inda ba zan iya zuwa ba cikin dare. Ba fa irin wannan tsoron nake nufi ba, ina nufin na ban bari ya karasa ba, na yi saurin cewa kawu sannu da zuwa. Cikin wasa na yi maganar don kar ma ya karasa, na san maganar ta rashin kunya ce. Ai kuwa na jikit ya katse babu shiri. Na kwanta kan gado ina ta dariya don ban yi wannan zaton ba na cewa zai ji tsoro idan na yi hakan. Ko da ma a ce da gaske kawu Ismail din ne ya shigo. Yayi Walida ce ta shigo ɗakin, na yi saurin miƙewa zaune tare da haɗiye dariyar da nake yi ina gyara zamana, ta ce min, lallai Didi, saboda kai an ce ki girki baki ga dama ba shine kika yi ta yadda kika ga dama ko? Su waye yake nufin za su ci wancan jagwalgwalan da kika yi? To ki je mami ta ce yanzu ki yi wa daɗi tuwon shinkafa da miyar zogale kafin ya dawo. Na yi sauran kallon agogo da ke makale jikin bango na ƙarfe 8:44 na dare shine ake son na yi tuwo kuma wai na shinkafa saboda tsabar ana son a wulaƙanta ni. To wai dan Allah me na yi musu? Me ya laifina a cikin gidan nan? A gani na tunda kyautatawar da kawu yake yi min ne ba su so. Me zai sa su hana shi ya dinga yi min tunda sun fi kusanci da shi? Sun takura min. Allah Allah suke ne abin da za su yi min rashin mutunci. Sai kawai na gyaɗa kai tare da sakowa daga kan gadon na ce mata, to yaya, bari na zo. Ya fiye miki kam. Ta juya ta fita, ni kuma na zauna a bakin gado zuciyata tana zugi. Wai dama haka rashin iyaye yake? Ko dai ni kaɗai ce ba na dace da mariƙa nagartattu? Tabbas duk lalacewar iyayenka, duk talaucin ku, duk tsiyar ku, gara a ce kana tare da su akan kana hannun wani da ba su ba. Na ja majina tare da tashi na saka wayata a tar, sannan na fita zuwa kicin don ɗora tuwon kamar yadda aka umarce ni. Ruwan tuwon na fara zuba, sannan na je na ɗebo shinkafar na wanke na zuba, sannan na nufi gurin haɗa abubuwan da zan yi miya. Banda daɗi ne zai ci, wallahi sai na yi rashin mutunci na ki tuƙe tuwon sosai. To dan dai kawai shine zai tsaya na yi har ya yi daɗi. Ina jiyo muryoyinsu daga kicin, babu wanda ya leƙo ni ya ga a wani hali nake ciki saboda ba damuwarsu ba ne ba. Sai wajen 9:53 na kammala na je na ɗora akan dining table. A lokacin ne mami ta ce min, kin gama ne? Eh mami, na gama. Guda nawa kika yi? Leda biyu ne mami. Biyu kuma me yasa baki yi da yawa ba? Na yi shiru dan ba a ce na yi shi da yawa ba. Kawu kawai aka ce na yi wa kuma na yi masa, dan haka ba damuwa ta bace. Shikenan, ɗauko min guda ɗaya ki zubo min miya ki kawo min, idan ya zo ya ci ɗaya. Ban wanda ba, na san idan ta ce za ta cinye ko su iyaye Shukura suka ce za su ci ba iya hanawa zan yi ba. Ni fata na kai Allah ya sa kar su kuma sanya ni wani abu. Ina son na je na huta ni ma kamar yadda suke yi a yanzu. Na juya na je na sako mata na kai mata, sannan ni ma na je na ɗebi taliyar da na yi ɗazu na wuce ɗaki saboda kar ma su ganna su dinga aike na ko saka ni wani aikin. A ɗaki na na ci na wanke hannu, ko filet ɗin ban fito da shi ba saboda bana son ma su gani wallahi, dan babu alkhairi a tsakaninmu.
Washe gari
Tun da na idar da sallar asuba na shiga kicin don shirya breakfast, ba na son na makara a fara ganin gazawa ta. Ina tsaye ina kaɗa kwai zan soya don na kammala soya Irish, sai ga mami ta shigo tana yatsa fuska.
Daga bakin ƙofa ta tsaya tana kare min kallo. Na yi saurin durƙusawa har ƙasa kamar yadda nake mata tun farkon zuwa na har yau, kuma ban daina ba. Na gaishe da ita, "Mami, ina kwana?" Tashi tsaye, "Ni ki daina gaishe na a ƙasa, so kike mutane su ce gallaza miki nake yi?" Na miƙe ni ci gaba da aikin ba tare da na kuma gaishe da ita ba. "Kunu zaki dama, Alhaji ya ce yau ba zai sha tea ba. Kin tambayi su Shukura sun gaya miki abin da za su ci ne matsayin breakfast?" "A'a mami, na san suna cin awara shine ya sanya ni, sannan fa shayi can shi ma na yi, na ga sun fi son shi. Jiya ai sun ce wainar fulawa za su ci, don haka kin ga yanzu sai ki yi musu abin da suke so." "Mami, dan Allah su taimaka musu ci wannan din, idan na dawo daga gurin aiki sai na yi musu. Wallahi mami, ba na son yan gurin aikin mu su yi zaton ko ba da serious akan aikin." Mami ta saki baki tana kallo tare da faɗin, "In yi lallai seriously. Wallahi Dije, kin ga gurin bacci na. Wato kin fa ba wa yan wajen aikin kuma muhimmanci akan mako." "Ha wallahi mami, ba haka nake nufi ba, ki yi haƙuri." No, Dije, aikin isa, karki wani damu, idan kin kammala dama kunun ki kawo min." "To mami, amma dan Allah ki." Tai banza da ni ta wuce tamkar ba da ita nake ba. Haka ina ji ina gani na kammala soya kwan, daga nan na ɗora ruwa na dama kunun, na je na kai mata ɗakin ta, na kuma koma kicin na fara haɗa kullun waina. Saboda tsabar rainin hankali sai ga Hassan fito lokacin da na fara suya. Na gaida yaya Shukura ta shigo kicin ɗin tana faman gyara earpiece ɗin kunnenta. Bata kula da ba, sai kofi ta ɗauka ta je ta tsiya ruwan tea, ta zo ta ɗauki wainar fulawa guda ɗaya tare da janyo yaji ta fara ci. Sai ta cinye wacce ta ɗauko, sannan ta kalli gidan ta yatsina baki kamar ta ga Jummai mai aiki a gabanta, ta ce da ni, "Kwai nawa kika saka a kwaɓin?" "Guda biyu ne." "To babu kwan a gidan ne kika saka iya biyu kawai?" "Akwai yaya Shukura, amma gani na yi wainar da zan yi ba wata mai yawa bace, shi yasa ban sa da yawa ba, kuma a haka ta fi daɗi akan an ce a ƙara kwai da yawa." "Kin ga malama, su kike yi wa? Mu kike yi wa?" Haushi ya kama ni. To ko su kaɗai zan yi wa ai, tunda dai zan yi ɗin dole ni ma na ci koda ko guda ɗaya ce. Amma dan kar ta je ta gaya wa mami ta zo ta kuma sanya ni yin wani aikin, ya sa ni cewa, "Ta ku ce ya Shukura, to sai ki ƙara mana kwan." "To shikenan, bari na ƙara muku." Tana tsaye sai da na ƙara guda biyar, kuma duka duka kullun fulawar gwangwani ɗaya ne, sai yayi kauri tamkar ba fulawa ba. Jiyawa ta yi ta bar kicin ɗin, dama jira take ta ga ko na yi abin da ta ce. Na ja tsaki a can ƙasan maƙogwaro na ci gaba da suya. Ita ma ya Hamida ta zo ta ɗiba ta koma falo suna ci. Ko sha'awa bata bani ba, haka na shirya na yi tafiya ta gurin aiki. Bayan na shiga na yi program ɗin da zan yi, sai kawai muka fito na haɗu da Mas'ud muka ci gaba da hirar mu ta masoya. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.